Hanyoyin sadarwa na zamani kamar Facebook, WhatsApp da sauransu na taka muhimmiyar rawa tsakanin ɗalibai. Ba kawai a manyan makarantu ba, har ma da 'yan sakandare. Ɗalibai da dama na amfani da hanyoyin sadarwa na zamani a ɓangarorin karatunsu da kuma nishaɗi. A yau rahoton namu zai yi duba ne akan hanyoyin sadarwa na zamani da yadda ɗalibai ke amfana da su musamman a karatu. Hawwa'u Ahmad Madugu wata ɗaliba ce da ke karatun sakandare wacce take amfani da kafafen sadarwa na zamani wajen yin karatu da ma shaƙatawa. Hawwa'u ta kasance mai amfana da waɗannan kafofin sadarwa, kuma a cewarta sun taimaka mata matuƙa.
Ina amfani ne ta hanyar yin karatu, musamman ma ina shiga library in samu in ɗan yi karatun da zai amfanar da ni, wanda zan samu har in ƙaru. Har ma ana bamu assignment, ina shiga in duba in yi searching ɗin abin da zan yi, yana ƙayatar da ni sosai sosai har ya jawo mun makin a makaranta. Kuma ina shiga ta hanyar karanta labarai, in karanta wanda zai ƙayatar da ni sosai, ya nuna min yadda zamantakewar duniya yake.
To kamar littattafai fa, kamar yadda sauran mutane suke faɗa, ana samu a kan hanyoyin sadarwa na zamani.
Duka ina shiga in karanta, wanda irin karatun da ba zai shagaltar da ni ba, wanda zai ƙara mun mahimmanci sosai sosai.
Ok, to ta wane hanya kafafen sadarwa na zamani suke shaƙatar da ke?
Ina shiga saboda in ɗan kalla waƙoƙin da ba su fi guda biyu, wanda ba zai shagaltar da ni ba, in ɗan kalla fim ɗin da ba zai shagaltar da ni ba, wanda zai ƙara mun sani akan zamantakewan duniya.
Ok, to wani shawari za ki ba wa ɗalibai kan hanyar da za su bi su yi amfani da kafafen sadarwa na zamani hanya mai kyau?
Ni dai zan ba ma 'yan uwana ɗalibai shawara da akan mu ci gaba da amfani da social media ta hanyar yin assignment, ta hanyar yin karatun da zai amfane ka, amma ka ɗan shaƙata, amma kar ya shagaltar da kai.
Akwai mutane da dama da ke amfani da waɗannan hanyoyin sadarwa na zamani wajen yin wasu abubuwan da za su samu amfani. Sai dai masana sun bayyana yadda ya kamata a yi amfani da irin waɗannan kafofi na zamani domin amfanar su har ma su samu riba. Dr. Usman Ali shine shugaban sashen kula da harkokin sadarwa na zamani na kwalejin horar da malamai ta tarayya da ke nan Gombe.
Amfaninta yana da yawa in dai za a samar da na'urar da za ta ba da daman a shiga yanar gizo kuma a amfani da shi yadda ya kamata, to gaskiya akwai riba da musamman 'ya'yanmu mata za su samu sosai. Sai dai kuma kamar yadda ake faɗa, ita yanar gizo musamman wuƙa ce mai kaifi biyu, tana da ɓangare mai kyau, sannan kuma akwai ɓangaren da ba shi da kyau. So wannan ya sa mu masana ko da yaushe muke ba da shawaran in za a ba wa ɗalibai wannan dama su yi amfani da wannan, to ya zamana suna ƙarƙashin kulawan iyayensu suke yi. Akwai abin da ake kira parental control, ya zamana duk bayanan da za su buɗe ko kuma manhajar da za su yi amfani da ita a wannan na'urar, ya zamana iyayensu sun santa, kuma in sun yi ƙoƙarin samun a shiga wata daban, iyayensu suna iya sani don su tantance su ga wanne ya kamata su shiga ko bai kamata su shiga, musamman wanda ba su kai shekaru 18 ba.
To sai dai akwai masu ganin iyaye na da muhimmiyar rawa da za su taka wajen jagorantar 'ya'yansu a amfani da kafofin sadarwar zamani ta hanyar da ya dace. Hajiya Suda Mustapha wata uwa ce a Gombe. Na kuma nemi jin irin rawar da iyaye za su taka wajen nuna wa 'ya'yansu yadda za su yi amfani da kafafen sadarwa na zamani.
Yara, musamman yara mata, yara abu ne da mu iyaye mata abu ne da ya kamata mu daina wannan al'ada ta cewa kawai kai ka haifi yara ka yi watsi da su. Kamar yadda aka ce kiwo ne aka ba mu a musulunci, a addinance kenan, kiwo ne kuma za a tambaye mu kiwon nan. Ba wai ana nufin cewar kiwo ne kamar kiwon dabbobi da za ka yi shi kawai ka yi su ne ga su nan ba. A'a, wannan dole ne ka sa ido a kai, dole ne kuma ka yi tafiya da zamani. Kar ka ce kai ta ƙarfin tsiya za ka ce wa yara me kike a wayan nan, ba ni in gani, za ka hau faɗa. Idan ka ga abin da bai kamata ba, ko da za ki wa yarinya faɗa, ki san irin faɗan da za ki mata, za ki ba a hankali.
Iyaye da malamai ne za su iya taka muhimmiyar rawa wajen saita tunanin ɗalibai su zama masu amfani da kafafen sadarwa na zamani ta hanyar da za ta taimaki karatunsu da kuma shaƙatawa wanda bai zarce tunani ba. Asma'u Haruna Ɗalibi, DW Hausa, daga Gombe a Najeriya.